Su sa ku hawaye, kamar yadda a makon da ya gabata rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar damƙo wasu 'yan matasa su biyu masu suna Philibus Ibrahim ɗan shekaru 20 a duniya da kuma abokinsa mai suna Gabriel Bilal ɗan shekaru 25 a duniya, mazauna ƙauyen Korau da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada a jihar Kano, waɗanda aka yi zargin sun yi kwance-kwance sun hallaka budurwan ɗaya daga cikinsu mai suna Theresa Yakubu, mazauniyar ƙauyen Ana Dariya da ke ƙaramar hukumar Bebejin a jihar Kano. To shirin Gari Ya Waye mun yi nasarar zantawa da waɗannan 'yan matasa, ga kuma ƙarin bayanin da suka mana.
Laifin kisan kai ne.
Ya kuke da ita?
Budurwata ce, ciki ne aka ne mata wata 2, sai na bata, take tambaya ta meye mafita, sai na ce mata ban da wata mafita. Sai muka bata farko, sai muka bata wani magani da aka bata bai aiki su can ba, amma ta ce a lokacin cikinta ya mata ciwo. So sai na je wata rana na ɗauke ta ranar Litinin, na ɗauke ta da yamma. So shine da na gaya mata haka, so ta nuna bata amince da hakan ba. Sai na zo da ita nan gefen hanya. So a nan gefen hanya shine muke magana da ita, ta nuna bata amince ba, bata yarda ba kuma. So shine ya sa gyalanta. Sai na sa gyalanta, shine aka ɗaure mata wuya har ta mutu.
To da kai da kuka yi?
Farko ni kaɗai na je na ɗauko ta. Sai na samu abokina gashi. To shine ya riƙe hannun. So ni kuma sai muka abun nan ɗinta. A nan muka bar ta dai bata ƙarasa dai, tana dai shurawa dai.
Inda kuka je lokacin, shi a me ya je wurin abokin naka? A mashin da aka ɗauke shi ko da Ya kuka yi goyon mashin ɗin?
A mashin ɗin muka je. Ita tana bayan mu muna tsakiya.
Eh, ya zo gurina ya ce mu je Nasara inda yarinya take ba. To da ya ce mu je, na bihi ne kuma. Nake cewa to me za mu yi? Ya ce gun yarinyar nan muka zo. Ya ce budurwarsa Tarisa kenan. Muka ce to ya kira ta waya. Ya kira ta waya ta zo a guwa ta babur muka to muka ta sama tsakiya.
Wa ya tuka babur ɗin?
Shine ya tuka.
Babur ɗin na waye?
Na ne.
To, ina jin ka.
Shi kenan sai muka sata a sai muka ban ɗinta. Eh, ce riƙe hannunta. Ya riƙe hannunta, shi kuma ya sa abin nan ya haƙe wuyanta. Kallabi, ɗan kwali.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka yi.
A ranar 28 ga watan uku na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 8 na dare, mun sami kira na gaggawa daga ƙauyen Ana Dariya, ƙaramar hukumar Bebeji a nan jihar Kano, akan cewa an ga gawa ta wata matashiya wato a gefen titi, akwai alamun cewa wannan fa ta riga ma ta mutu. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri inda aka ɗauke ta aka garzaya da ita babban asibitin Tiga, inda da aka je likita ya tabbatar da cewa fa ta rasu. Daga binciken farko sai aka gano cewa sunanta Teresa Yakubu, wato wanda kuma ana zargin cewa akwai wani saurayinta mai suna Philibus Ibrahim, ana zargin cewa shine ya aikata wannan aika-aika, wanda da aka je a ganta dama an ga alamun cewa wato an shaƙe mata wuya ne wato da maɗaurinta. An je an kamo shi wannan mai suna Philibus Ibrahim ɗan kimanin shekaru 20, wanda ke zaune a unguwar Korau, ƙaramar hukumar Tudun Wada. Bincikenmu sai nuna mana cewa ba shi kaɗai ya aikata wannan aika-aikan ba, akwai abokinsa mai suna Gabriel Bilal ɗan kimanin shekaru 25, shi ma da ke unguwarsu ɗaya garinsu ɗaya. To kamar yadda kuka ji dai sun faɗa, yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
To ai dama masu iya magana kan ce kwana dubu na ɓarawo, sannan kuma kwana ɗaya tallin tal na mai kaya ne. Da fatan dai waɗanda ke aikata irin waɗannan mummunan aikin.